أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Na'am.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Na'am.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Wagga ita guda ce kuma suna da hidda su waje. A yayi haka ne. Eh, in aka ce gyare-gyare.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci na Makka, masallaci mai albarka, masallaci da muka saba da yin nasihohi masu tsada ga 'yan uwa muminai mata. Allah ka sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Allah ka sa ta zama dalilin shigar mu aljanna. Allah ka gafarta zunubanmu dalilin wannan haɗuwa ta mu. Allah ka ƙara shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu. Allah ka arzata mu da ikhlasi. Allah ka karɓa ibadodinmu. A gulguje, maudu'in da aka bani na yi mashi kwaskwarima, ko da aka bani shi na ce baya isata. Maudu'in wai shine a yi muminai mata bayani akan tufafin sallah. Yaya musulma mumina idan ta zo sallah, waɗanne irin tufafi ne ya kamata ta yi amfani da su? Ya ne ya kamata ta sitirce jikinta idan za ta yi sallah? Nace wannan yana da kyau sosai, amma ya yi kaɗan ga maudu'i. Da haka za mu shigo da wasu abubuwa masu amfani kuma sai mu shigo da wannan maudu'in a ciki. A gulguje, yan uwana masu albarka, mumina ana so ta zama saliha. Saliha 'yar aljanna ce. Saliha ita ce za ta bar tarihin ƙwarai a rayuwarta ta duniya. Saliha, wai wane ne salihi, wace ce saliha? A gulguje, as-salihu man adda haqqallahi wa haqqa ibadillah. Salihi shine wanda ya ba Allah haƙƙinsa kuma ya ba bayin Allah haƙƙinsu. Kinan ba a azzalimi salihi, ba a azzaluma saliha. To duk mutumin da a rayuwa ta ya zama salihi, ya mutu yana salihi, kai tsaye ɗan aljanna ne. Allah ka sanya mu a ciki. Asali Allah ya kawo mu wannan rayuwa ta duniya domin mu zama salihai. Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Ya ma ishe ka. Allah ya ce kar ku yi barna a cikin ƙasa bayan an gyara ta. Ku yi rayuwa mai kyawu, ku zama bayi nagari, mutanen kirki, masu aiki na ƙwarai a bisa bayan ƙasa, ku rayu haka har ku mutu. Allah ka sanya mu a ciki. Abin da ya sa muka ce duk salihi ɗan aljanna ne, annabin Allah mai girma Annabi Yusuf da kai ne yake addu'a idan ya mutu Allah ya kai ran shi, ya kai shi cikin salihai. Ya ce tawaffani musliman
توفني مسلما
wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf mai girma ya ce ya Allah, idan za ka karɓi raina, tawaffani musliman, ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka kai ni a cikin salihai, kai ilhaƙi na, ka riskar da ni a cikin salihan bayi. Annabi Yusuf kuma ba zai roƙi a kai shi cikin waɗanda ba 'yan aljanna ba. Mun gane karatun naka? Wannan yake nuna duk wanda ya mutu yana salihi, kai tsaye ɗan aljanna ne. To sai Allah yake bi mata daban ya musu bayani yanda za su yi su zama salihai. Idan suka zama salihai, za su zama 'yan aljanna kenan. Allah ce fasalihatu qanitatun.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب
bima hafizallah. Allah subhanahu ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata fasalihatu, to waɗanda ke salihai mata. Kuna so ku san su wane ne mata salihai? To Alƙur'ani ya yi bayani. Idan kina so ki zama daga cikin salihai mata waɗanda za su zama 'yan aljanna har abada, sai ki zaɓa, ki yi gaugawa ki shiga a ciki. Ayyukan ma ba su da yawa. Allah ce fasalihat, mata waɗanda ke salihai. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce hiyayyun mata su ne salihai. A duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Allah ce, annabin rahama ce, duniya akwai ɗan jin daɗi a ciki. Mahi jin daɗin duniya Allah ya baka mace saliha. To ki yi ƙoƙari daga yau ki zama cikin mata salihai. Da haka Allah ce fasalihat, mata waɗanda suke salihai, qanitatun, su ne waɗanda ai ta'iat, su ne mata masu yawan ɗa'a ga Allah, masu yawan ɗa'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu yawan ɗa'a ga mazajensu. Hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Aiki biyu ne mace za ta yi ta zama cikin salihai.
Ta zama ba mai sabon Allah ba, ba mai sabo ga Annabi Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam, ba mai yin sabo ga mijinta ba, mai yin da'a ga Allah, mai yin da'a ga manzon Allah, mai yin da'a ga mijinta. Ɗaya kenan. Na biyu, hafizatul lil ghaib, ta zama mai kiyayewa da abu na ɓoye da aka yi umarnin ta kiyaye. Ma'ana mijinta baya nan sai ita sai Allah. Ta tahi garin da ma ba a santa ba, ta tahi ƙasar da ba a santa ba, ta tahi unguwar da ba wanda ya santa. To duka dai za ta kiyaye kanta, za ta kiyaye mutuncinta, ba za ta yi zina ba, da ta yi zina har ƙara ta mutu. To wadda ke haka ita ce saliha. Mun gane karatun? To har yau ba za mu hita da ci Alƙur'ani mai girma ba, sai mu sabko a Suratul Tahrim. Allah subhanahu wata'ala yana mana bayanin suwane hiyayyun mata, suna suwane salihan mata, waɗanne mata ne suka yi kowaɗe irin mata a duniya, wanda ya kamata ki yi ƙoƙari ki shiga daga cikinsu, ki yi aiki irin nasu sai ki zama kamar su. Allah ce asa rabbuhu in tallaqakun.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات
Na'am. Na'am.
عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Wa abkara. Allahu akbar. Kun ga wannan sifofin da Alƙur'ani mai girma ya kawo? To ba ke ba, ba ita ba, ba ku ba, ba su ba. Matan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ma ƙarshen ƙololo su zama ƙarshen mata na ƙwarai kenan. Idan suka yi sifantu da waɗannan sifofin, babu wani gala he da wannan, babu wani matsayi he da wannan, babu wani mukami he da wannan, har gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko matar annabin Allah ce ke, wannan sifofin da za mu karanto bakin irin abin da za ki aikatawa kenan, bakin matsayin da za ki taka kenan, bakin darajar da za ki kai kenan. Matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun sani mata karkatattu ne, mata lankwasassu ne, mata masu rauni ne, mata masu kurakurai ne, mata masu mantuwa ne, mata masu matsala ne. Domin matsalarsu ta kai girma har gidan annaba suka aikata matsaloli. Idan ya kasance har gidan ma'aiki bai tsira ba daga matsalolin mata, to ina ta ga gidana, gidanka, gidanmu, gidansu, gidanku. Kowa sai ta kanshi kenan. Gidan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam aka samu mata guda biyu. A lokacin suka zama matsala a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalilin wannan, annabin rahama har ya kai ya ɗauki kwanje na shiga gida ne tsawon wata ɗaya. Wata ɗaya cif Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai ce gidan nan nawa zan yi wata guda ban shigo ba saboda matsalolin kumata. Ya zanna masallaci har wata ɗaya cif. Amma matsalan mata watan sai 30 ba ɗaya, ana ta kirgo wata kwana 10, kwana 20, 29, sai wata ya hito. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, shi kuma ya ce wata guda zaye. Kafin ya shigo lokacin yana masallaci, Aisha radiyallahu anha Ta ce cikin matan annabi na fi kowa tsananin matsuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida. Na fi kowa damuwa da annabin rahama saboda kurakuran mu mata, har ya kai ya ce ba zai shigo gida ba wata ɗaya. Na fi kowa damuwa. Amma kuma ina wato abin nan buɗe ido na ga huska ta ga yana ya shigo gidan, wai kuma me ta ce? Sai ta ce koma, ai watan bai cika ba, yau 30 ba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata akwai rauni. Ita ta kuwa matsuwa bai shigo ba, amma kuma da ya shigo din ita ta tare shi ta ce koma, ai saura kwana ɗaya. Ya ce mata haba Aisha, wata yana yin 30 ba ɗaya, watan ya hita yau 30 ba ɗaya ne. La haula wala quwwata illa billah. Tun daga uwar mata gaba ɗaya, Hawwa, mata annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kun sani sun yi kurakurai ne a aljanna, sun ci icce da Allah ya hana su ci, suka ci. Shi yasa aka sabko su daga aljanna a duniyan nan, in ba don haka ba da gaba ɗaya a aljanna aka aihe mu. To Allah ya kaddara za a haihe mu a duniya da Annabi Adamu da mata ta Hawwa, aka hana su cin icce a aljanna suka ci. Kun san wane ne ya fara cin iccen? Hawwa. Shaidan yana kuci, annabi Adam yana tukuna, yana nazar, kawai sai tawarta ta ci. Dalilin da yasa mata suke haila kenan, kuma ta haɗiye. Annabi Adamu ya cizga ya sa abaka ya ta ya haɗa mala'ika ya makure nan. Shi yasa maza suke wannan ɗan tudun gaggawaya. Shi bai samu ba ya haɗiye. Shi ma da ya haɗe da maza ma sai sun yi haila. Sun kara an samu matsala. To bayan an jeho su daga sama, annabi Adam alaihi salatu wassalam da aka jeho su sai ya haɗo a ƙasar Indiya. Ya haɗo a ina? A Indiya. Ita kuma Hauwa sai ta haɗo ina? Sai ta haɗo a Arfa, Arfa ƙasar Saudiya, inda ake hilin Arfa, nan Hauwa ta haɗo, an jeho su daga sama, kai kuma Annabi Adamu ka haɗa ƙasar Indiya. Kuma su biyu ne a duniya gaba ɗaya, ba kowa wani ɗan adam sai su. Ai kun san ko dole Hawa ta yi gaugawar zumuɗinta ga Adamu, don ba tar ma ko abokin magana sai shi. Shi ma dole ya zumuɗin ya ga Hauwa, saboda babu kowa ɗan adam a duniya sai su biyu. Ya aka yi a lokacin su suna da tsawo kamu 60 sama. In sahiya ta yi sai inuwa Adamu tun daga Indiya sai Hauwa ta riƙa ganin inuwar shi. In marice shi sai riƙa ganin inuwa Hawa, sai suka da kamo inuwa suna tahowa, kowa na bin inuwa yana so ya haɗu da juna. Hawa sai ta bar Arfa ta tahi ta yi nisa, kuma sai ta dawo ta yi zamanta. Ita ba inda za sai ta je ta bi inuwai, sai ta wuni tana tahiya, kuma sai ta dawo ta zanna. Saboda halin mata. Annabi Adamu yana biyan sau yana ta tahiya yana biyan inuwa har ya kawo Arfa bawan Allah. Ta taho tana biya sai aka ciki tibis. Ko aka ciki tibis ya ganta, dibin take bai ganta ba. Ba ta san ba har ya gata. Kawai ko da ta gan shi, me ya kamata a yi? Su biyu ne kaɗai a duniya. Ai sai ta rugo ta rungume mijinta ko? A kawai ko da ta gan shi, kawai sai ta juya, ta kama hanya ta yi ba, ta kuma kamar ta yi baya ba shi take nema ba. Sai da bi ta ce Hawa, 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 Hawa. Ta wannan shine yasa saboda raunin nan na mata har gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai tsira ba daga raunin mata da suka yi kurakurai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya shigo gida, Alƙur'ani mai girma, bari mu koma baya kaɗan. Allah ce in ta tuba.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Na'am.
فإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح
المؤمنون والملائكة
والملائكة بعد ذلك
ظهير. Yan uwa masu albarka, idan ana dibin al'amarin mata, wallahi ku yawaita istighfari, ku yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yawaita sadaka. In ba haka ba akwai matsala. Mata ne guda biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ce in tatuba, idan kuka tuba to Allah zai karɓi tubanku ya yahe muku. Amma faqad sagat qulubukuma, haƙiƙa zuciyarku ta karkata daga saba ma mijinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in tazahara alaihi, amma idan kuka ci gaba da taimakon juna wurin ku cuta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusa abin mamaki, wallahi idan mutum ya karanta ayan nan sai mata su baya tsoro. Ce mace mun shiga uku mu da mata. Allah ya ce fa inna Allaha huwa maula. Idan kuka ci gaba da taimakon juna mata biyu, Allah ce zai kawo ɗauki ga taimakon shi ga Annabi Muhammad akan mata biyu. Waman wa Jibrilu, mala'ika Jibrilu ma zai kawo mu Annabi ɗauki da taimako zuwa ga mata biyu. Da kuma
صالح المؤمنين. صالح المؤمنين.
Wa salihul mu'minin, da kuma dukkanin salihan bayan duniya gaba ɗaya kaf, musulmin duniya duka za su kawo mu Annabi taimako ga mata guda biyu. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, kai mala'ikun sammai da ƙasai gaba ɗaya za su zo su taimaki Annabi Muhammad ga wa mata guda biyu. Saboda matsalolin mata da Allah ka Allah ce inna kaida kunna azim, makircin ku ku mata mai girma ne. Amma shaidan aka ce inna kaida shaytana kana da'ifa, makircin shaidan mai rauni ne, amma makircin mata mai girma ne. To me yasa mata suka samu waɗannan matsalolin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gayi, ya ce dalilin raunin mata shine saboda an halicce su da awaza lankwasashiya. Awaza mi haƙarƙari lankwasashe, aka ɗibi haƙarƙarin Annabi Adam aka halitta mai matar shi Hauwa da karkataccen awaza. Shi yasa take lankwasashiya, ɗiyanta suke lankwasassu. La haula wala quwwata illa billah. Amma kusan wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala, wai kuma inda mata ba su da rauni, suna da ƙarfi da dogon hankali da nazari da tsari irin na maza, kuma da an samu matsala. Sai inda mata suna da ƙira irin ta maza, da ba za a yi musu kishiya ba, su uku su huɗu su zanna tare. Inda suna da halitta irin ta maza, to kuma da ba za su iya reno ba. Ɗa namiji idan yaro ya matsa da kuka na goyi za ta abin da shi in baya kashi, in ba shi mi kashi na goyi. Gidanmu wata rana wani yaro ya matsa da kuka yana goyi, tsoho ya karo tsamge ya rugo, matar ta zo ta ridi ɗanta ta goyi, ana ta jiyo mana shi. Ɗa namiji ba zai iya reno ba, mun gane? Kuma wallahi wannan raunin ya sa mata suke iya haihuwa su sha wahalar ɗaukar ciki, su sha wahalar naƙuda, amma da sun ga ɗan sai su mance. Inda ɗa namiji ne haihu sau ɗaya, to wallahi sun wura takuri har abada ba ya sake haihuwa. To duka wannan yana daga cikin abin da ya sa su maza aka yi su da ƙarfi don su iya shari'a, su zama jagorori, su iya yaƙi, su iya wato gwagwarmayar neman abinci. Shi su sa aka yi su da mi babu rauni. Su kuma mata saboda su iya reno, su iya haihuwa, su iya aka yi su da rauni. Sai dai rauni yana ta ba mu matsala. Kun gane karatun? Allah subhanahu wata'ala ce to.
To in asa rabbuhu in tallaqakun, ya ku matan Annabi Muhammad, idan kuka ci gaba da wato saba ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ta kai ya sake ku, in har ba ku tuba ba, har wannan annabin da ya kowa daraja, duk haƙuri ne, ya fi kowa haƙuri a duniya, ya fi kowa halin ƙwarai a duniya, ya fi kowa komi a duniya, amma duk wannan haƙurin nashi shine jagoran masu haƙuri da halin kirki, har kuka ƙure shi ya kai ya sake ku. To asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan minkun, da sannan Allah zai masanya mashi, zai maye mashi da wasu irin mata khairan minkun, wanda sun yi ku alheri, sun yi ku komi. Da kina har matan Annabi, Allah da kai ne ce matan masu wannan sifofin sun yi matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ma matakar suna son su zama su suka yi kowa, sai sun sifantu da waɗannan sifofin. To su ne za mu karanto. Waɗanne mata ne waɗanda har matan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗannan sifofin ne suka sifantu da shi, suka yi kowace irin mata a duniya? Su ma inda ba su sifantu da waɗannan sifofin ba, da waɗannan masu waɗannan sifofin da sun yi su. Waɗannan irin mata ne? To su ne za mu karanto yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ce na farko dai muslimatun, su zama masu gaskiyar imani, muqirratun lil islam, masu tabbatar da musulunci, waɗanda ke akan tauhidi sak, shirka sam. Kun gane karatun? Imaninsu na gaske, suna akan tauhidi, ba sa da alaƙa da shirka, ba sa da alaƙa da bokaye, ba sa da alaƙa da camfi, ba sa da alaƙa da kowane irin nau'i na tsafi da shirka. Su ne musulmatun. Daga musulmat sai aka ce mu'minatun. Da za mu ba su waɗanda suke musulmatun muminatun, kina yana nuna musulma daban, mumina daban. Musulma ita ce wadda ba kafira ba, ba ta shirka, tana kan tauhidi. Muminatun ita ce wadda bayan tana musulma mai tauhidi, kuma har yau tana cika ayyukan da Allah ya ce ta aikata, tana barin ayyukan da Allah ya ce ta bari, tana da kyawawan ɗabi'u, tana jin tsoron Allah, tana yin ɗa'a ga Allah da manzon Allah. Daga nan ne sallallahu alaihi za ta samu ta kai matsayin mumina, ta wuce ke matsayin solda, ta kai matsayin mai marishal, ita ce mumina. Kun gane karatun? Turaka za mu ba su mata musulmai muminai. Muminai su ne bayan suna musulunci garau, kuma suna tsoron Allah, suna kiyaye dokokin Allah. To daga muminatun saiwa Allah subhanahu wata'ala ya ce wato bayan mun ba su muminatun, sai kuma su zamanto ɗa'i'atun ƙanitatun, masu yawan ɗa'a. Ku lura da kyau, musulmai muminai, daga musulunci sai muminanci, daga muminanci sai ƙanitatun, ai ɗa'i'at, masu yawan ɗa'a, masu yin ɗa'a ga Allah, masu yin ɗa'a ga manzon Allah, masu yin ɗa'a ga mazajensu. Mun gane karatun? Allah subhanahu wata'ala ce bayan suna masu yawan ɗa'a, su ba bujirarru ba ne, ba sa saɓa ma mazajensu. Ku tun da kuna saɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ba shi wasu mata waɗanda su ba sa saɓa mashi. Bayan kuma suna masu ɗa'a, Allah subhanahu wata'ala ce kuma mi ta'ibat, masu yawan tuba. Kun ji sifofin: muslimatun, muminatun, qanitatun, ta'ibat, masu yawan tuba ga Allah. Idan suka yi zunubai suna ta tuba ga Allah, suna ta tuba ga Allah, suna ta tuba ga Allah.
Idan suka saba ma miji, ba sa fafatawa da miji, sun yi laihi kuma ba sa son ma a gane sun yi laihi. Ba batun su tuba ba, su ma yarda sun yi laihin matsala. To matan ƙwarai idan suka yi laihi suna yarda da sun yi laihi. Idan Allah suka yi ma laihi, ya Allah ka gafarta mana, mun yarda mun yi laihi. Idan miji suka yi ma laihi, za su yarda sun yi laihin kuma su nemi mijin ya yahe musu. To wannan su ne ta'ibat. Duk matar da ba ta yarda da ta yi laihi bale mata tuba, to mugunyan mata ce, ba ta cikin matan ƙwarai. Kuma ranar kiyama sai ta yi da na sani, lokacin da da na sani ba zai mata amfani ba. Sifa ta gaba shine abidat, masu yawan ibada, masu yawan sallah akan lokaci, masu yawan karatun alkur'ani, masu yawan istighfari, masu yawan nafila, masu yawan sadaka, masu yawan kyautatawa, masu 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 abidat, mace mai yawan ibada, muta'abbida. Karance wance mace ce mai tsoron Allah, mace ce mai yawan bin Allah, mace ce mai yawan ibada. Ita kullum hankalinta na ga ibada, hankalinta na ga mi za ta tanadar makanta don ranar mutuwarta. To bayan suna yawan ibada, abu na gaba Allah ce sa'ihat, masu yawan azumin nafila. Aka keɓe azumi daban, aka ce masu yawan mi azumin nafila. Sayyibatin wa abkara. Allah ce sai mu bashi irin waɗannan, mu ba su jawarori da 'yan mata. Cikin matan an karanto aya ana magana, idan ba ku canza ba ya ku matan annabi, Allah zai sauya musu wasu mata waɗanda suka hi. Ko da aka yi gazancin za mu ba shi jawarawa da 'yan mata, ayo cikin matan annabi sai ta ce, sai wata ce, ai mu ma haka muke, ai mu ma jawarawan ne da 'yan mata ai. Kai mace sai a hankali. Yanzu can wajen waɗancan sifofin, yawan ibada, yawan ɗa'a, yawan yawan, can ba su yi gardama ba, domin akwai daga cikin wasu abubuwa waɗanda cikin zuciya suke, idan kika shaidi kanki ma ba zai yi ba, ire-iren sun musulmatin mu'minatin, mun gane. Amma ko da aka yi gazancin shawarawa da yan mata, to nan suna da damar magana, sai suka ce ai mu ma haka muke, ai mu ma shawarawan ne da yan mata ai. Mata kenan sai an tashi tsaye. Amma yaya matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka aikata bayan sun saurari wannan aya mai girma? Daga ran nan suka tashi tsaye sai sun cika waɗannan sifofin waɗanda Allah ya ce idan ba su cika ba, Allah zai ba Annabi Muhammad matan da za su cika waɗannan sifofi, kuma waɗannan matan su ne suka yi kowace irin mata a duniya. Da haka nan Hafsa radiyallahu anha sai da ta kai kullum ma ƙiyamun laili take, ga yawan azumi, har wata rana ta sake wani kuskuren, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce Hafsa, yana shirin ya ce na sake, sai ga Jibrilu daga sama. Aka ce Allah da ya ce maka sallama ce kar ka saki Hafsa. Wahiya wato qawamatun sa'in qawama sawama qawama, kar ka sake ta, mai yawan azumin nafila ce, ya haƙuri, mai yawan ƙiyamun laila ce, ya haƙuri, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka haka aka ce ya haƙuri, kar ya cike saki Hafsa. Da haka daga ran nan ba su da aiki sai ibada, ba su da aiki sai nafila, ba su da aiki sai ɗa'a, har suka bar duniya. To wannan ɗabi'u waɗanda muka karanto da sifofi, kowace mace ta yi ƙoƙari ta ga ta cika waɗannan sifofi. Yana daga cikin abidat, masu yawan ibada. Daga cikin ibada Allah akwai cika hijabi, mace ta zamanto mai kammalallen mai hijabi. Daga cikin ɗa'a ga Allah, daga cikin ibada mace abidat, abida, ta zamanto tana sallah da kammalallun tuhahinta waɗanda musulunci yake da su ake sallah.
To nan ne za mu ɗan tsaya mu karanto sifa ta kayan da tufafin da mace za ta yi sallah da su. ‘Yan uwana mu'minai mata, duka irin sifofin da ake so ga hijabi idan mace za ta huta ta cika su, to irin waɗannan sifofin ake so mace ta sa kaya idan za ta yi sallah. Irin su ma har da ƙari. Sifofin guda bakwai ne. Na farko, tufafin da ake sallah da su, su ne masu yalwa. Kada mace ta zo za ta yi sallah amma ta sanya wata riga mai matse ta, ta maida ta wani zanzaro-zanzaro, wai kuma sallah ce za ta yi. A'a, wannan kayan ba su sallah. Sifa ta biyu, kayan su zama masu kabri, ko da suna da yalwa kar su zamanto sharararra wanda ana iya tsinkayar jikinta daga waje. Idan ta yi sallah haka, sallah Allah ba zai karɓa ba. Sifa ta uku kuma, kayan su zamanto masu sitircewa. Kada ta sa masu kabri amma bakin cibiya sun yi ba su yi ba. Da kwai kabri sai mace da kwai kabri lalle ba shararra ba ne. Akwai yalwa ba su matse ki ba, amma kun bakin cibiya ba su yi. Dole sai sun sitirce ki. Mun gane ko? Bayan suna sitircewa kuma su zamanto, wato sifa ta huɗu, su zamanto ba su da ƙawa. Ba kaya ba ne ba, wato dama masu ƙyalli-ƙyalli masu ɗauka hankali. To ba irinsu ake so a huta ba da su, haka ma sallah ba da irinsu ake so ba a riƙa sallah. Mace ya kamata tana da kaya complete ɗaya zuwa uku waɗanda take sallah da su. Sifa ta biyar, kar su zamanto suna kamanceceniya da tuhahin ‘ya'ya maza. Duk mace mai sa kaya irin na maza masu maida ta kaman ƙato, tsinanniya ce daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta shida, ta zamanto ba su yi kama ba da tuhahin kafirai ba. Suna da yalwa, suna da kabri, amma an musu ɗinki irin na kafirawa, to kar ta yi sallah da su. Sifa ta bakwai shine wato yasturu zuhura qadamaiha, ya zamanto wato tuhahin bayan sun sabka ƙasa har ya kai suna rihe bayan tafukan ƙawahunta. Wato nan shine ta bayan tahin ƙafa, nan daga sama, tahin ƙafa daga saman shi. To lalle ba za ki sallah ba sai kaya sun rihe ƙasa, sun sabka ƙasa, har sun rurrihe bayan tafin ƙawahunki. Hadisi ne ƙarara, zancen yana nan cikin risala ta Malikiya, yana nan cikin duk littafin fiqh. Sallaki Allah ba zai karɓa ba idan kina barin tuhahinki bakin ƙwabri, idan kina barin tuhahinki bakin idon sau. Dole sai sun sabka ƙasa, sun rihe wato bayan tafukan ƙawahunki. A nan kenan za ki sa jilbab, wato ki sa doguwar riga wadda tana rihewa har can ƙasa. Idan doguwar riga ki tana sabka har ta rihe bayan tafin ƙawahuwanki, to sai ki sanyo kuma wani hijabi daga sama, ko da shi gajere ne, bai yi da kai ƙasa bai rihe. To tunda doguwar riga ki ta rihe, shi kenan yayi daidai. Idan ba ki da doguwar rigar da ke sabka ta rihe, to duk in za ki yi sallah, hijabinki ba ya sabka ya rihe tafin ƙawahuwanki. To sai ki sassaɓa zaninki, shi zanin ya sabka ya rihe wato bayan tafin ƙawahuwanki, yaƙin sai ki sanyo hijabi daga sama. To haka a irin wannan tufafin su ne ake yin mi, su ne ake yin sallah da su. To kun ji kaɗan daga cikin babin da da shi aka bamu. To za abin da ya saura, akwai ɗabi'u da ake so musulma ta ɗabi'antu da su har guda 37, shine cikin darasinmu. Idan sun samu shiga, alhamdulillah, idan ba samu shiga ba, abin da ya samu shiga ya shiga. Ku sani mata, maza suna ta kawo mana kukan mu masu wa'azi. Yanzu nan bai wuce sati 2 ba, wani ya je wajena da kanshi, "Malam, zan hidda mata na daga makaranta." Nace kuma wani mugun abu ya kai wannan? Karatun ne baya da amfani, baya da mi, baya da amfani. Karatun a ce babu amfani, nace to gai dai in ji.
Yana da amfani. Ashe malam ce ƙwarai ko yana da amfani. Na ce kana ganin idan matan nan masu zuwa makaranta aka koya musu Fatiha, za su yi sallah ba da Fatiha mai kyau ba? Ya ce a'a, za su yi da wanda aka koya musu. Idan aka koya musu yadda za su yi alwala, ai za su yi alwala mai kyau. Ya ce eh. Idan aka koya musu yadda ake wankan haila da janaba, za su yi wanka na ƙwarai. Ya ce eh. Idan aka koya musu karatun Alƙur'ani, kullum za su ranɗama karatun Alƙur'ani su samu lada. Ya ce eh. Kai da ka biya kuɗin malam, kai ma kana da taka lada. Ya ce eh. Na yi ta zana mai, na yi ta zana mai. Na ce kana ganin wadda ta karanto tauhidi ta yarda ta yi shirka? Da ta yi shirka ƙara ta mutu. Ya ce eh. Kana ganin wadda ta san girman Allah ta yarda ta yi zina? Da ta yi zina ƙara ta mutu. Ya ce eh. Kana ganin, ina ta karanto mai. Ya ce wallahi malami duk waɗannan ban ma lura da su wallahi. To meye matsalarka? Ya ce ba su da ɗa'a. Na sa su makaranta, ina dibe idan suka yi karatu zan ga sun ƙara kyawun hali, zan ga sun ƙara ɗa'a, sun ƙara ɗabi'u mai kyau, sun ƙara halin ƙwarai, sun ƙara, sun ƙara, amma babu. Wata malama ce na je sulhu ita da mijinta, amma na je sulhun wai ta samu mijin ambargo wata 9, kuma malama ce, kuma za ta yi sauko ta je makaranta ta karantar da mata, amma marabarta da mijinta wata 9. Dai ta je ɗakin sai iske tarihi, kuma malama ce tana koyawa a makaranta, tana rihe ma miji ɗaki har wata 9. Sai Allah yanzu wannan ya ce ilimi ya amfani? Dole ce ilimi bai amfani. To shine matsalolin. Tabbas har abada ilimi yana da amfani, amma kuma ba za a shiga aljanna ba sai an yi aiki da shi. Ana nema a ga mutum ya zama mai kyawawan ɗabi'u. Musulunci shine kyawawan hali, musulunci shine ɗabi'u masu kyawu. Idan ba ka da ɗabi'un ƙwarai ka zama banza. Sifa ta farko da ake so musulma ta sifantu da ita kuma ta ba ɗanta tarbiyya shine ta zamanto as-sidiqu, mai gaskiya. Idan ba ka da gaskiya to kai banza ne. Kina da gaskiya imani, kina da gaskiya tsakaninki da Allah, gaskiya tsakaninki da musulunci, gaskiya tsakaninki da mijinki, gaskiya tsakaninki da kowa. In ana yin gaskiya a yi, in ba a gaskiya a bari kawai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam laƙabi ne as-sadiqul amin, mai gaskiya mai amana. Sifa ta biyu, ki zama mai amana. Duk wanda ke maƙaryaci, duk wanda baya da gaskiya, alama ce ta shi manahuki ne shi kuma tsinanne ne shi, inji Alƙur'ani mai girma. Sannan ranar alkiyama za a zo taron alkiyama sai a ce kazzabu bin fulan, ya kai babban babban makaryaciya yar gidan wani. Dan ce babban makaryaciya yar gidan wani, kina dibin ke sunanki ba wannan ba, sai a ce ke dai ke. Nan hilin alkiyama ba ki da suna sai kazzaba, makaryaciya. Allah ka tsare mu. Sifa ta biyu shine al'amanatu, mace ta zamanto mai amana. Sifa ta uku ita ce ta zamanto mai haƙuri. Ana takaman kina karatu, ana takaman ke musulma ce, amma ba ki da haƙuri ko kaɗan, kai cunki. Sifa ta huɗu, ki zamanto mai adalci. Kar ki zamanto azzalima. Kishiyar adalci shine zalunci. Sifa ta biyar, al'ilimu. Kar ki yarda ki zama jahila. Jahila ba mutum ne ƙwarai bace. Sifa ta shidda shine ashaja'a. Kar ki zama raguwa, ki zama mai ƙoƙari. Duniya da lahira ba na ragaye ba ne. Duniya da lahira na masu ƙoƙari ne. Sifa ta bakwai, ki zamanto mai rahama, mai jinƙai, mai tausayi. Idan kika zama mai ƙeƙasacciyar zuciya wadda babu tausayi, to kin shiga uku. Wannan sifofin ki sinfanta da su, ki koya ma ɗanki. Sifa ta takwas, kasirul haya. Ki zama mai tsananin jin kunya, mai yawan jin kunya. Ki ba 'ya'yanki tarbiyya ta jin kunya. La imana liman la haya lahu. Babu imani ga wanda ba jin kunya. Sifa ta tara, qalilul adha. Ki zamanto mai ƙarancin cutarwa.
Kar ki zama duk kullum aka ce an cuciwa ne ke ce, an zalunciwa ne ke ce, an matsaliwa ne ke ce. Sifa ta 10, kasiru salah. Ki zama ki koya ma ɗanki ki zama mai yawan gyara. Ya za a yi a gyara ke ce, ya za a yi a yi abin ƙwarai ke ce, ya za a yi a kyautata ke ce. Sifa ta 11, sadiqul lisan. Duk abin da zai hito daga harshenki a ji gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Ki tarbiyyantar da 'ya'yanki maza da mata su nisanci ƙarya. Sifa ta 12, ƙalilul kalam. Ki zamanto mai ƙarancin magana. Kar ki zama bazza'iya mai magana ratatatatatatatata. Sifa ta 13, kasirul amal. Ki zamanto mai yawan aiki na alheri. Ɓangaren addini ke mai aiki ce, duk wani halin ƙwarai ke mai aiki ce, ba ki da lokacin zaman banza sai aiki, aiki, aiki. Ragwaye masu zaman banza su ne masu gulma, su ne masu annamimanci, su ne masu sanya ma mutane ido. Sifa ta 14, ƙalilu zalal. Ki zamanto mai ƙarancin darjewa. Kada gidan kullum aka samu kuskure ke ce, an yi ɓarna iri kaza a ce wanci ce ai, ku bincika yanzu haka wanci ce. Can ma an kwamtse kaza a bincika yanzu haka wanci ce. Can ma an karye kaza yanzu haka wanci ce. Can ma an zumbuce kaza yanzu haka wanci ce. Kar ki zama haka. Ki zama sai wato ba a tsammanin ke ce, ana ta neman laihi can ga waɗanda suka yawaita laihi, ke da ƙyar a samu wata rana kin yi kuskure. Sifa ta 15, qalilul fudul. Kar ki zamanto mai yawan wucewa da zaƙewa. Duk inda ake son 5 ke 10 zaki, ana so 20 zaki 40, ana so 25 zaki 50. Kar ki zama haka. Sifa ta 16, barran. Ki zamanto mai ɗa'a, mai biyayya, mai ladabi. Sifa ta 17, wasula, mai sadarwa ba mai yankewa ba. Ɗabi'unki ɗabi'u ne da ke zama dalilin asadar, a ƙulla alaƙa, a ƙulla zumunci, a gyara, a yi hudda. Ɗabi'unki ba masu yanke zumunta ba ne, ba masu rabawa ba ne, ma'ana ba ɗabi'un da ba a iya alaƙa da ke ba ne saboda mugun halinki. 18, waƙuran. Ki zamanto mai wuƙara, mai natsuwa. Kar a same ki babu natsuwa, babu natsuwa, babu natsuwa. Sifa ta 19, sabura, mai yawan haƙuri. Ba a cin nasara, ba a cin riba duniyar lara sai da haƙuri. Sifa ta 20, shakura. Ki zamanto mai godiya. Kada za a yi lissahi a shekara 10 ba a taɓa jin kin ce kin gode ba. Wai gaske ma wanke gidan nan ta taɓa cewa ta gode. Mu tsaya mu gani, bara ta ce ta gode, bara waccan ma ba taɓa gode ma kowa ba. Shekara 5 ma ba ta gode ma Allah ba, bale ta gode ma miji. Kai ba mu taɓa jin ta gode ba. Ita kullum ba ta ganin alheri sai sharri, ba ajin godiya gare ta sai tsegumi. Ba ta ita ba ta da wadatar zuci, idonta ba su ganin alkhairi, kullum sai sharri. Kar ki zama haka, kada ki yarda ɗanki ko ɗiyarki ta zama haka. Sifa ta gaba wato kuma ki zamanto abin nan ne ya radiyan, mai yarda. Kar ki zama matsalalliya, komi za a yi miki ba za a taɓa jin kin yarda ba. Ke kullum inda za a goya ki ga baya, wai ana so ki ce kin yarda, ana so a ga an miki daidai, ba za a taɓa yi miki daidai ba. To alama ce ta ke mugunya ɗaya ce. Mutumin ƙwarai in ai mashi abun ƙwarai ya yarda an mai abun ƙwarai, in aka mashi mugu ya yarda mugu ne, yana yarda idan an kyautata mai. Abu na gaba, Halima. Halima tana yi, akwai Halima nan cikin matan. Kun san ma'anar Halima kuwa? Halima mai juriya, mai haƙuri, suna ne mai daɗi kuma mai ma'ana. Ita ce Halima, mai haƙuri, mai jurewa. A gurguje, sifa ta gaba ita ce Rafiƙa, mai rifuku, shi ma nau'i ne na natsuwa da kamun kai. Afifa, ki zamanto mai kamun kai. Kara same ki ratatatata baki da kamun kai.
Duk wani abun kunya da ke ciki, duk wani abun zalama da ke ciki, duk wani abun kwaɗayi akwai ki ciki, duk wani abun ƙasƙanci kina ciki, ba ki zan mai kamun kai ba. Sifa ta 10 ta 25, ki zamanto abin nan ne ya shafiƙa, mai tausayi, mai tausayi, mai jinƙai. 26, la la'ana, kar ki zama cikin masu tsine-tsine, wala sabbaba, ko masu zage-zage. Za ki zama tsinanniya ke ma daga bakin Annabi Muhammad. Annabin rahama ya ce Allah ya tsine ma mai su zage-zage. Kar ki zama cikin masu zage-zage ko masu tsine-tsine, ki kai ki tsine ma ɗiyanki su lalace. Wala menene? Wala nan mama, kar ki zama cikin masu annamimanci, masu gama waccan da waccan ko wannan da wannan. Wala muguta ba, ko kuma masu cin naman mutane, masu gulma, masu yi da mutane. Wala ajula, kar ki zama daga cikin masu gaugawa, saboda gaugawa kike ta fada cikin kuskure, nan da nan ke sauri, nan da nan baki da natsuwa. Wala haquda, kar ki zama cikin masu keta da bakin ciki. Wala bakhila, kar ki zama cikin masu rowa, marowaciya. Wala hasuda, kar ki zama cikin masu hasada, masu hasadan mutane. Haka nan kuma ki zama daga cikin bashasha, masu sakin huska ga miji, ba masu murtuke ma mutane huska ba. Haka nan kuma yuhibbu fillah wa yughbid fillah wa yarda lillah. Ki zamanto masu yarda dan Allah, masu ki dan an ki Allah. Ba za ki kiyayya da mutum ba matuƙar ba Allah ya ki ba, ko matuƙar mutum mutumin Allah ne, wato ba za ki ji kina kyamata ba. Allah ka ba mu ikon aikata waɗannan ɗabi'u guda 37. Allah ka sanya ma rayuwar mu albarka. Na.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mun saurari gamsasshiyar nasiha daga bakin shehin malaminmu a Sheikh Malam Tahir Yahya da Al-Rahma Hayatuddin Abdullahi, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
Amin, amin.
Yanzu kuma insha Allah za mu shiga fage na karanta tambayoyi domin ba da amsoshin waɗannan tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Mai tambaya ta farko take cewa, Malam, wai shin mutum yana iya hidda zakka a cikin kuɗin shi na biya wanda yake karɓa duk ƙarshen wata ko da ba su kai jika 100 ba?
Na'am. Yar uwa take cewa shin malam, mutum zai iya hudda zakka ga cikin kuɗin shi na biya duk wata ko da ba su kai jikka 100 ba ya hudda zakka? Ba a hudda zakka duk kowane wata. Zakka ta kuɗi ana hudda ta ne daga shekara sai shekara. Da haka kuɗinki sai dai ke ta tarawa, ke ta tarawa har su shekara. Idan suka shekara sun kai inda za a hudda musu zakka, yawansu ya kai na nisabi da za ki hudda zakka, sai ki hudda zakka. Idan kuma aka shekara ba su kai ba kuɗin hudda zakka, shi kenan Allah bai aza miki ba, kuɗinki ba su kai na hudda zakka ba. A bara kuɗin da ake hudda ma zakka sai sun kai miliyan 3 da jika 264, 3 miliyon 264 mil, 3 miliyon 264 mil. Sai sun kai miliyan 3 da jika 264. Idan aka shekara kina da kuɗin da suka kai haka, to za ki hudda zakka. Amma idan ba su kai haka nan ba, sai dai ke ɗora yin sadaka. Ai kun ji yanzu akwai abin nan, wani makarantar malaman karkara sai ke ba da sadaka, makarantar kaza kaza ke ba da sadaka, ana gina masallaci ke ba da sadaka, ana gina makaranta ke ba da sadaka. Mun gane ko? Sai ke ta sadaka irin wannan saboda kuɗin ki ba su kai na a hudda musu zakka ta wajibi ba. Na'am. To mai karanta tambayoyi, babu laihi ke yi asusu kina ajewa ko ki hidda ko ki buɗe caisse d'épargne da sauran ire-irensu. Idan aka shekara suka kai zakka kin sai ki hudda zakka. Na'am.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa shekarar su biyu tsakanin su da mijinta bai kusantarta, wai idan ta tambaye shi sai ya ce lalura ce, me hukuncin shi wannan mijin?
Na'am. Mata ce ke tare da mijinta shekara 2, Bai kusantar ta, da in ta tambaye shi kawai sai ya ce lalura ce. Gaskiya wannan ba yi, ba yana gida ba ko ya tafi unguwa, ƙarshen wato dele kenan da malamai suka bada shekara 2 na ki rabu da shi. Ya tafi a tafi unguwa, wasu malamai suka ce daga bakin wata 6 ko ya dawo ya baki alhakinki, ko kuma ya tafi da ke can inda ya tafi unguwai ya baki alhakinki wata 6 kaɗai, ko kuma ya sake ki. Wasu malamai suka ce a wata 6 da dai shekara dai, ina lanhin dai a ɗan ƙara mai shekara ɗaya, idan aka shekara bai dawo ba ya ba da alhaki. Kuma wannan magana ta wata 6 wata kowace ma inganci, da ita hadisi ke gare ta daga Umar ya tambayi Hafsa. Aka ce ke in dai ta iya haƙuri ta ɗan ƙara shekara guda. Wasu malamai masu daurewa ƙwarai suka ce ba laihi ta ma ƙara shekara 2, in bai dawo da unguwai ya ba ta alhakinta to ya sake ta, ko ta tayi wurin alƙali ya sake ta. To shi ko wannan ba unguwa ya tayi ba, yana nan tana gani ne, yana ɗakinta, sai ya ce mata dai lalura ce. Mun gane karatun? To lalura ne ya kamata a santa. Inda gaske ne ba ya lahiya a san neman magani yake, to wannan tunda an tabbata ba ya lahiya sai ta yi haƙuri har ya samu lahiya. Shi ma in abu ya kai inda dai ya nisa ƙwarai sai ya yahe mata. To wannan kenan, amma ba a aure babu haƙƙi na abin nan na iyali. Na'am.
Wata ce take cewa wato mijinta suka ɗan yi rikici da tsakaninta da mijinta kenan tun watan Sha'aban har zuwa yau kusan wata 4, wai shin auren akwai shi?
Suka yi rikici.
Ta dawo gida, ta dawo gida bayan rikicin yanzu wata
Sun yi rikici da miji wata 4 tana gida, shin auren akwai shi? Aure akwai shi daram, matuƙar bai saki ba, ko shekara 10 kika yi akwai aure, sai ya saki. Kawai aure ba ya mutuwa sai an sake shi, ba a sake shi ba yana nan. Mun gane ko? Dan an sakai, an sakai ya sako, ba a sakai ba kuma yana nan. Da haka aure yana nan daram, kar a ganki kina hira da wani sai ki zama ta aure ce take hira da wani mutum. Da haka in so kike ki zama babu aure sai ki matsa ya baki takarda. Na'am.
Wai mutum idan zai fara sallar wallaha kuma bai yi shafa'i da wuturi ba, kullum haka yake yi, shin haka ƙin daidai ne?
Mutum ne yake sallar wadduha amma ko bai shafa'i da wuturi Shafa'i da wuturi daban, wadduha daban.
Ba yin shafa'i da wuturi amma
Ba za mu cewa ba in baka samu wuturi ba kar ka yi wadduha, amma sai dai shafa'i da wuturi ya yi wadduha ƙarhi. Da haka shafa'i da wuturi annabin rahama ko unguwa ta yana balaguro ma sai ya yi wuturi. Da haka kuskure ne a samu mutum yana sakaci da aikata mi wuturi. Da haka ka zamanto mai yin, ki zamanto mai yin wuturi kullum, kar ya kubce maki. Wadduha kuma daban. To wuturi shi har ya yi wadduha ƙarfi. Na'am.
Sannan mai tambaya ta gaba yake cewa ko take cewa mutum ne yake yin layya kowace shekara, to wannan shekarar baya da hali sai aka sai mashi rago domin ya yanka. Ya samu lada irin ladar da yake samu a waɗancan shekarun?
Mutum ne bai mi?
Ba yake yin layya duk shekara shi da kanshi.
Amma bana sai bai samu dama ba.
Bana baya da hali mashi.
Sai aka sai mai. Eh. To ya samu lada kamar in shi ya sai dabba da kanshi. Kina da lada ko kana da lada kamar kar ka sayi. Da an baka abu daga nan ya koma naka. Ko da aka baki rago, to daga nan rago ya zama naki. An gane ko? Ya koma naki tsaf kamar ke kika sayi. Da kin yi layya shikenan ɗaya yake da ke kika saye kika yi. Da haka kina da ladar ki daram, kuma Allah ya sani yanzu baki da ne ki saye, kuma Allah ya arzuta ki da waɗanda suka saye suka baki. Ko kuma kin kai matsayin da kina da ƴaƴa waɗanda ko ma kina da suna iya saye dai su baki. Ala kulli halin rago an baki naki ne, to in kika yi layya ɗai yawan ladan yake da kaman ke kika saye. Na'am.
Sannan shin daidai ne abin da mutane ke cewa ba a yin layya sai an yi aure?
Shin daidai ne ba a yin layya sai an yi aure? Babu alaƙa. Ba alaƙa tsakanin layya da aure. Kawai layya tana da alaƙa ne da balaga. Kin balaga, kina da abin layya, ki yi layya. Idan ba ki yi layya ba, kina da alhaki, kina da zunubi. Kina ‘yan budurwarki kuma kina da kuɗi. Kar mu ganki da salula ta jika 100 amma ba ki yi layya ba. Kun gane karatun? Ya aka yi kika yi sai a salular jika 100, Ki sai ragon jika 60 ke layya ba ke ba, amma kina da salula ta jika 100. Lahira za a hukunta ki. Mun gane karatun? Na'am.
Wai aka ce mutum in ya kai shekara 60 ba a karɓan tuban shi, haka ne?
Wai idan mutum ya kai shekara 60 wai ba a karɓa tubar shi, wai haka ne? Ƙarya ne, ba haka ba ne. Wato lokaci biyu ne kaɗai ba a karɓar tuba, sai mutum lokacin da ya kai yana ɗaukar rai, ya fara ganin mala'iku, ya ce na tuba, a ce a'a, baka tuba ba sai yanzu. Sai lokacin da rana ta hito daga yamma aka daɗa ƙofar tuba. To ai rana ba ta hito daga yamma ba ko? In ba haka ba ko shekara 100 ke ga mutum sai ya tuba kuma Allah ya hime. Na.
Mutumin da yake sallah kuma yana fashi, yana yi wata rana ya yi wata rana ya bari, in ya mutu ana mai sallah?
Mutum ne ke sallah yana fashi, wata rana ya yi wata rana ya bari. To Allah ya sa ɗan ƙaramin yaro ne da bai balaga ba.
Babban.
Ɗan ƙaramin yaro ne ko ƴar yariya da bata balaga ba, babu matsala, ita ƴar koyo ce, ba ta da zunubi dan ta yi fashin sallah. Ita ƴar yariya ce ƴar shekara 7, koya mata ake. Amma idan baligi ne ko baliga ce yake yi sallah yau ya bari gobe, ya yi sallah yau ya bari gobe, to waɗannan su ne za su shiga wuta, wannan wanda ake cewa fawailun wailun za su shiga, matuƙar dai Allah bai yahe musu ba. Amma duk da haka wato an yi saɓani, mai tariku sala a mashi sallah, wanda ya yi sallah yau gobe ya bari, ya yi sallah yau gobe ya bari, in ya mutu a haka a mai sallah? To malamai masu yawa sun ce a mai sallah, tunda an shaida an gani jihe-jihe an ga sallah ta. Mun gane ko? To idan ya mutu wanda ke barin wata sallah, a kai shi makabartan musulmi? An samu sabanin malamai, wasu sun ce za a iya kai shi makabartan musulmi, wasu sun ce a'a, a kai shi makarantar kahurawa. Shin da wanda ya kashe mutum da mai barin sallah wata rana ba yi, wa ya girman zunubi? Akwai sabanin malamai, wasu sun ce wanda ke barin sallah da gangan ya yi wanda ya kashe mutum zunubi, wasu sun ce a wanda ya kashe mutum ya yi zunubi. Da mai barin sallah da gangan da mazinaci, wane ya yi zunubi? Akwai sabanin malamai, wasu sun ce mazinaci ya yi zunubi, wasu sun ce mai barin sallah da gangan ya yi zunubi. Kenan wato zunubin shirka kadai ya yi mai barin sallah da gangan, sai waɗannan zunuban guda uku da ake garrama tsakanin shi da su, wani ya girma? Da tsananin bala'in barin sallah da gangan, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, Allah ka tsare mu. Na'am.
Hukuncin miji mai mata biyu, in yana wajen gudai ita wadda ya yi ƙauna lahiyar shi lau, amma in ya je can wajen gudai kuma ba shi da lahiya, in ta mai magana sai ya taso mata.
To Allah ya sa yana ji ya tuba ga Allah subhanahu wataala. Dama cewa aka idan ka san ba ka iya adalci ka tsaya ga mace guda. Idan ka tattara mata da yawa kun ba ka iya adalci, kai azzalimi ne, to ka ɗaukan makanka, ka tari arado ne da kai. Ranar kiyama annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ke da mace guda biyu ya karkace wajen guda baya ba guda haƙƙinta, to zai zo ranar alkiyama ɗaya wajen jikin shi yana jan ƙasa ya tai wuta. Mun gane karatun? Matuƙar bai tuba ba ya dawo ya adalci tsakanin mata ne, ya ba kowace haƙƙinta, ranar kiyama zai tafi wuta. Dama ba dole ba ne kai matan biyu in ba ka yi adalci, haka Alkur'ani ya gai. Sai in kana iya adalci za ka yi mace guda biyu. Dama in ka san kai azzalimi ne sai ka tsaya da mace guda. Na'am. Idan ma ga mutum da mace guda kenan abin tuhuma ne, tana yiwa bai da hali, tana yiwa azzalimi ne. Na'am.
Ƙarshen tambayoyin kenan sai a
To ai salati ga mai
Kenan insha Allah akwai sanarwa ta wani gagarumin wa'azi wanda aka riga aka shirya ran Talata, biyo ka sha ruwa, shi ma wa'azi ne na mata wanda.